من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه كما وحد الله وعرف به ودعا إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan farfajiya ta sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 3 ga watan Zulhijja, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau tana shekara 1440, wanda ya daidai da wato uku shi ma ko 4 ga watan 8 a shekara 2019 miladiya. Ga sha Allah sake haɗa mu domin ci gaba da karatun littafin Al-Urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariyya na Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, littafin mai magana akan sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo inda yake cewa wajen lil abi Abdul Muttalib. Na bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف عليه رحمة الله: من كفالة جده حتى رحلته الأولى إلى الشام صلى الله عليه وسلم. وجدته للأب عبد المطلب بعد ثمان مات من غير كذب، ثم أبو طالب الأب كفل خدمته ثم إلى الشام رحل، وذاك بعد آمه 12، وكان من أمر بحيرة ما اشتهر.
Na'am. Wannan babi yana magana ne akan kafalar ko kuma ɗaukar nauyin kulawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kakansa yayi har zuwa tafiyarsa ta farko zuwa kasuwanci a ƙasar Sham. Karatunmu da ya gabata mun tsaya a inda mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu lokacin da take dawowa daga Madina tare da shi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ta rasu a wani wuri da ake cewa Abuwa. Wannan shi ne inda muka tsaya. To da ta rasu din, wanda take tare da ita hadimar kakansa, ana ce mata Baraka ko kuma ita ce Ummu Ayman, ita ta dawo da shi zuwa Makka a ta hannun ta kakansa shi Abdul Muttalib. Shi ya kula da shi kuma Allah ya sa masa sonsa sosai kamar ko fiye da yadda yake so mahaifinsa Abdullah. Da yake Abdullahi baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne dan auta ga shi Abdul Muttalib ne, so yana son sa ƙwarai da gaske. Don haka ya rasu, amma kuma ga ɗansa sai Allah ya sa masa ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske, har ma yana fifita shi fiye da ɗiyansa. Domin misali, yana da shimfiɗa da ake masa kusa da Ka'aba. Idan aka masa wannan shimfiɗa, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙarami zai zo ya hau wannan shimfiɗar, ba mai hawan ta sai shi. ‘Ya'yansa suna kamar suna hana shi hawa, yana cewa ku ƙyale shi. So yana son sa, yana kula da shi ƙwarai da gaske. To ana cikin haka yana kula da shi irin kulawar da mahaifi ke ba ɗansa, sai Allah shi ma karɓi ransa. An gane ko? Shi ne ya ce wa jadduhu lil abi Abdul Muttalib, wato kakansa lil abi na ɓangaren uba Abdul Muttalib shi ne sunansa ko? Ya ce ba'da thamanin mata min ghairi kadhib, mata ya mutu ba'da thamanin, bayan shekaru 8, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 8, wannan kakan nasa bai ba shi kariya sai ya rasu min ghairi kadhib, ba tare da kariya ba. Dukkanin littafan sira sun haɗu akan cewa ya rasu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekara 8. Kaga har waje waje an samu ƙarin maraici, domin a mahaifinsa ya rasu yana cikin ciki, aka zo kuma mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara 6, Wannan kakan nasa da ke son sai yake kula da shi, shi kuma yana shekara 8 rasu. Duka ba don komi ba sai domin Allah ya ɗauki nauyin kula da shi 100%. Shi ne Allah yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa. Ashe Allah bai iske ka, bai same ka, bai san ka kana maraya ba, amma ya tattaro ka ya kula da kai. Allah shi ya kula da tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tun kafin ya rasu, tun kafin ya kai shekarun balaga, mahaifinsa, mahaifiyarsa, kakansa duka sun rasu. To don haka bayan kakan nasa sai ya dawo hannun ɗan uwan babansa. An gane ko? Shi ne ce thumma Abu Talib al-ammu kafal khidmatahu thumma ila sham rahal. Yace thumma, sannan bayan rasuwar kakan nasa, sai Abu Talib al'am, baffansa ke, ɗan uwan mahaifi, shi ake ce ma baffa, al'am, ɗan uwan mahaifinsa ne, shaƙiƙinsa ne ma, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To kafal khidmata nan, kafal ya ɗauki saboda waƙa, ai kafala, kafal khidmata, sai ya ɗauki nauyin kula da shi, shine kafala. Ta Allah ya ce wa kafala ha Zakariya, ko wa kafala ha Zakariya. A wannan baffan nasa shi ya ɗauki nauyin kula da shi. Dama kafin kakan nasa Abdul Muttalib ya rasu, ya ba da wasiya cewa wannan baffan nasa Abu Talib ya kula da shi, saboda na farko shaƙiƙin sa ne, shaƙiƙin babansa kenan. Na biyu, shi Abu Talib yana da yawan iyali, to mafi yawan iyali ya fi tausayi. An gane ko? To saboda waɗannan abubuwan guda biyu sai ya ce to shi Abu Talib ya kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa. To shi ma Abu Talib ya kasance tamkar kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwarai, yana kula da shi, ko da yake yana da yawan iyali, amma shi ma ka ce ya fi son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da 'ya'yansa. Ya samu kula ƙwarai da gaske har zuwa can gaba da za mu ji shekarar da Allah ya karɓe sa, amma ya manzo Allah kariya ƙwarai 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 da gaske. To har aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara tasawa, har ya kai ɗan shekara 12. Duka wannan Abu Talib yana kula da shi. Ya ce thumma ila Sham rahal, thumma sannan rahala, ya yi tafiya ila Sham, zuwa ƙasar Sham. Ƙasar Sham a da ta fi a ƙasar Sham a yau. Ana cewa Siriya ita ce ƙasar Sham ko? To amma ƙasar Sham a can da an ce Sham, to ta wuce Siriya, har Filistin duk sun shigo, wanda yake yau mun san Filistin ƙasa ce mai zaman kanta, ita ma Siriya ƙasa ce mai zaman kanta ko? To ƙasar Sham dai su Siriya, su Filistin duka suna ci ƙasar Sham a wancan lokaci. Su Jordan duka suna ci a yau, akwai ƙasa Jordan ko? Duka suna ci. To a can da su Qurayshawa sun kasance, kamar yadda muka sani, ƙasar Makka ƙasa ce wadda take ba a noma saboda ƙasa ce busassa. Mun gane ko? Busassar ƙasa ce, kamar da Annabi Ibrahim ya ce rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram rabbana liyuqimus salat. Su ƙasar Makka ƙasa ce busassa wadda ba a noma, sannan sahara ce, ba isassun ruwa. Don haka Larabawa Makka sun kasance da su da wasu suna tare da su suka yi tafiye-tafiye, suka yi mai tafiye-tafiye zuwa kasuwanci sau biyu a shekara, wanda yake Allah ba mu labarin wannan a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Quraish. Bismillahir rahmanir rahim, ila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Sun kasance lokacin bazara suna tafiya ƙasar Yaman da ƙasashe da ke tare da ita, da wasu ƙasashe da ba ita ba. Lokacin sanyi shi kuma sukan je ƙasar Sham. Haka haka ne har Allah ya musu gori da wannan, cewa su bauta ma Allah wanda ya musu baiwa da waɗannan tafiye-tafiyen duk shekara, kuma ya amintar da su daga tsoro, ya ciyar da su daga yunwa. To wannan shine al'adar su a wancan lokaci. Don haka Sukan samu arziki a wancan ƙasar su dawo, idan lokaci ya tafi su koma can. Haka ne suke, kamar da yadda Fulani suke, a je can a dawo, a je nan a dawo can. To lokacin da wata Allah ya shekara 12, wannan amin nasa Abu Talib sai ya shirya shi ma zai tafi zuwa ƙasar Sham domin kasuwanci. To an rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinka da yaro an saba kuma an shawo, ya dan samu damuwa, shi kuma bai so ga damuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya ce lalle zai je da shi wannan tafiya, ko da yake tafiya ce mai nisa, amma dai haka ya shirya ya kama hanya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya ce thumma ila sham rahal wa dhaka ba'da amihi thani ashar. Wannan bayan shekarar 12 na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana min amri Bahira mashtahara, abin da ya shahara min amri Bahira, na al'amarin wannan malamin wanda ake ce ma Bahira. Wa kana, sai ya kasance, wato abin da yake nufi a nan shine akwai labarai da suka shahara a wurin malamai da wurin awama cewa lokacin da suka yi wannan tafiya sun haɗu da wani da ake ce ma Bahira, ana ce masa Bahira Rahib, Arrahib mai bauta ke. Ya kasance akan hanyar su Qurayshawa, duk sanda za su wuce su je Sham sukan bi ta wannan hasumiyar ta shi wannan malami Banasari, wanda yake yana cikin hasumiyar yana bauta kawai, ya yanke daga duniya. To amma duk shekara in sun bi bai ma kula da su. Amma shekarar da suka zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fito ya tarbe su, ya mace musu zai kawo musu, zai musu abinci. Abin ya ba su mamaki, suka ce amma mun sha biyu a shekaru aru aru ba ka taɓa fitowa ba ka gaishe mu, balle har ka ce yau za ka mana abinci. Sai ya ce gaskiya ne, ku taho dai ina gayyata ku, ku ci abinci. Ya ce aka haɗa musu abinci, sai ya ce su zo su ci abinci. Ya ce kar a ba kowa, da babba da yaro, kowa ya a ci abinci. Da aka zo ci abinci sai aka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma don manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce su zo ci abinci. Sai ya ce kowa ya shigo ko? Sai aka ce eh, illa wani ƙaramin yaro, ƙarami ne, to bai da ba babba ba ne, an baro shi can dai wurin kayayyaki. Ya ce a zo da shi. Aka zo da shi. Tun shigo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama masa kallo, kallo na ƙurla, yana kallon shi sosai har ya zo ya zauna. Suka tambaye shi suka ce kai, akwai wani abu? Ya ce gaskiya ne, akwai wani abu. Ya ce kun ga wannan yaro annabi ne, shi ne annabin ƙarshen zamani. Domin kuwa tun lokacin da kuke tahowa ina cikin hasumiyar nan tawa, na hango giragizai suna masa inuwa, sannan na hango duk wata bishiya da ya bi ta gunta sai ta duka ta gaishe shi. Don haka na fahimci lallai wannan annabin ƙarshen zamani. Kuma dama na karanta na san da cewa lokacin fitowar wani annabi ya yi ƙarshen zamani. To waɗannan alamomin da kuma shigowar da ya na kalle shi, duk alamomin da suke a cikin littafanmu na ga su tattare da shi. To shi yasa na gayyace ku. Don haka ya ce wa ke kula da wannan yaro, waye babansa? Sai Abu Talib ya ce gani. Ya ce kai ka haife sa? Ya ce a ba kai ka haife sa ba. Ya ce ba kai ne mahaifinsa ba. Ya ce eh gaskiya ne, mahaifinsa ya rasu tun yana cikin ciki. Ya ce gaskiya ne, lalle abin da ke rubuta a littafin mu, ko da za a haife shi mahaifinsa yana ya rasu. Don haka ya ce masa ina baka shawara, ina ƙarfafa da kai da kai sauri ka koma da shi Makka, domin kada Yahudawa su gan shi su cutar da shi. To shi abin ya ba shi mamaki da shi da na tare da shi, amma dai tun da ya dage a suka ce to Shikenan, labas, bari a koma da shi. Sai aka koma da shi. Sannan kafin a koma da shi ya nuna musu wata alama har yanzu su ƙara nutsuwa. Lokacin da suka fito suna zaune cikin wata inuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana wurin raƙuma, sai ya kira shi. Da ya kira shi, ko da ya zo a inuwa ta ƙare, bi ma'ana mutane sun cika inuwa. Sai ya ce ku duba ku gani. Manzo Allah na zuwa, wani girgije yana masa inuwa. Har ya zo, ya kamata a ce bai samu inuwa ba, amma da ya zauna sai wannan girgijin ya yi ma wannan bishiyar inuwa gaba ɗaya. Don haka da shi da kowa sai aka shige cikin inuwa. Don haka dai ƙarshe Abu Talib ya gamsu ya koma da shi Maka. An gane ku? Wannan hadisi akwai shi cikin kutubul hadith da kutubul siyar, ko da akwai maganganu a kansa, amma dai umuman wannan al'amarin ya shahara ko ba abin mamaki ba ne haka ta faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da ma Allah ba mu labarin cewa alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ko da wannan hadisin kila a wurin malamai bai inganta ba, da yake na ga mu akwai maganganu, amma ai Allah ba mu labari cewa waɗannan da muka ba littafi, Yahudu da Nasara, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san ɗayansu. Kai wani ma ya ce ai ya san manzon Allah fiye da ya san ɗan shi na cikin shi. Saboda za ka yi mamaki da za ka bincika cikin littafansu, komai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah sai da sifanta shi, tun daga sunan shi har garin da za a haife shi da garin da zai yi hijira. Wanda ke sun san shi yasa wasu su ma suka kama hijira suna komawa Madina tun kafin a ya hijira, saboda an sifanta cewa garin da zai hijira da gari ne mai yawan dabino. To Madina ita ce da yawan dabino. Don haka ko da ya ji ya iske Yahuda, ya iske ahlul kitabi a Madina. Wasu kai har suka kama sa ma ƴaƴansu sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin fatan ƴaƴan nasu su zama su ne annabawan ƙarshen zamani, ko kace annabi ƙarshen zamani. To da wannan da sunan da yawan khulafa ɗinsa, al-khulafa al-arba, wallahi hatta da shi sai da aka ambaci lambar su su kai hatta da matan da zai aura an faɗi a cikin littafansu. Kai abubuwan ban mamaki da ɗabi'unsa, kyawawan halayensa da halittarsa da khatamun nubuwa, wannan stamp na annabta da aka buga masa a kafaɗarsa, hatta da shi da wasu abubuwa ƙari an faɗi a cikin littafansu. In ka suka ƙara fahimtar wannan, ka karanta sirar Salman al-Farisi radiyallahu anhu. An gane ko? Don haka ba abin mamaki ba ne a ce wani daga cikin ahlul kitab masu ilimin su sun fahimci wannan shi ne annabi ƙarshen zamani. Don haka dai a taƙaice Abu Talib ya mai da shi Makka, ya dawo ya ci gaba da rayuwarsa, yana tasawa, yana yin kiwo, yana yin mutane kiwon dabbobi, suna ba shi ‘yan kwabo ba. Kamar yadda ya ce a cikin wani hadisi na Abu Hurairah cikin Sahihul Bukhari, ya ce ma min nabiyyin illa wa qad al-ghanam. Ya ce babu wani annabi face ya yi kiwon awaki bisa shi. Suka ce wa anta ya Rasulullah, hadda kai ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce na'am, kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makkah. Ya ce ni ma na kasance ina kiwon dabbobi ga mutanen Makka akan wasu ‘yan kwabo ba ko ‘yan sulalla. Aka ce qararit ɗin ana nufin wani yanki na dirhami ko dinari, kamar yadda da Hausa za a ce kwabo ko sule. Kaga kwabo bai kai naira ba, sule ma bai kai naira ba, ko? Don haka akan kwabo ba, ko kuma ala qarari sunan wani wuri ne a Makka. Don haka na kasance ina musu kiwon dabbobi su a wani wuri da ake ce ma qarari. An gane ko? Don haka ya ci gaba da yi wa mutane kiwon dabbobi, ya ci gaba da rayuwarsa har zuwa wani lokaci. Malamai suka ambata cewa a cikin wannan hadisin na cewa ba wani annabi face ya kiwon dabbobi, akwai hikimomi da yawa a ciki. Daga ciki akwai yi ma annabawa tarbiyya daga haƙuri da dabbobi zuwa ga haƙuri da mutane. Domin dabbobi suna da wani sha'ani. Yanzu ka duba dabba irin akuya.
Misali, da rashin jin magana ta. Ƙwarai kuwa. Ko kuma wasu dabbobi da kila ba suna da su ba mu san su ba, ko irin shi kan shi raƙumi, raƙumi na da taurin kai da taurin gari ga gani, ko kila irin shanu da wasu dabbobi da kila suna da su ko ma ba su da su, ko kuma shi bai kiwon su amma su annaba su yi kiwon su. Yanzu irin jaki, wanda kiwon jaki ai yana yin haƙuri da ruwa misali. To wannan kenan. Sannan kuma domin a koya ma al'umma tarbiyya ta dogaro da kai, Allah ya ga dama a ya arzuta annabawansa haka kawai tun kafin ma a yi su, kamar yadda aka ba annabi zaɓi yana so a maida masa dutsen Uhudu zinari gaba ɗaya. Sai ka ji Madina kaga dutsen Uhudu, tsawon shi ya kai kilomita 6 da wani abu, faɗin shi ya kai kusan kilomita 3. Kaga yanzu ko girman flyover na an ce a maida zinari, kai ko girman tebur na an ce a maida zinari, ai kai shi kenan kai ba bai da talauci. Wa ma wajadtu al-jibalu shummu min dhahab an nafsihi fa araha ayyama shafan. Kaga annabawa da Allah su da zai arzuta su lokaci guda, da ya ga dama komai suka so da sun taɓa koma kuɗi ko ya koma zinari ko ya koma wani abu, amma ba haka ba ne. Ana son a musu tarbiyya ta haƙuri, ta dogaro da kai. Shi yasa annabi Allah annabi Nuhu ya kasance kafinta ne. Annabi Allah annabi Dawud ya kasance makeri ne. Annabi Allah annabi Idris ya kasance tela ne, yana ɗinki. Annabi Musa ya kasance makiyayi ne shi ma. Mun gani? Don haka mutum ya dogaro da kanshi, kuma ba mai buƙatar ya dogaro da kanshi kamar wanda yake da'iya ne, wanda yake yana kiran mutane zuwa ga Allah. Kada mutum ya dogara ga wani ko wasu ko wani kamfani ko wata gwamnati ko wani abu domin da'awarsa, domin haka zai sa ba za ka iya faɗin wani abu ba. An gane ko? Sai abin da ake so ka faɗi. To ko ba da'iya ba, duk mutum ana buƙatar ya zama yana dogaro da kansa, ko da ba aikin hannu ba, yanzu kana da wata sana'a ne wanda kake dogaro da kanka. To wannan yana daga cikin darussan kasancewa annabawa suna da sana'o'i, kuma dukkanin su sun kiwon dabbobi. To ana cikin haka nan sai manzo Allah ya kai shekara 25. To me ya faru? Malam.